A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A har kullum sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na wannan tasha ta Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare mu da bamu kariya da taimakonsa domin tsarkin sunayensa. A kwanakin baya, ko in ce 'yan kwanan nan da suka wuce, bai wuce ɗaya biyu ba, mun yi magana akan abin da ya shafi amfanin kwakwa ga ɗan adam, kuma mun yi cikakken bayani abin da ya shafi ɓangaren mai na kwakwa, coconut oil. Dama mun ce muku insha Allahu za mu kawo muku amfanoninta kamar guda uku, da amfanin manta, da amfanin ruwanta, da kuma ita kanta. To yau cikin ikon Allah mun zo muku da amfanin shi ruwan kwakwa, wannan ruwa na cikin kwakwa wanda in an fasa shi. Ruwan kwakwa yana magungunan cututtuka a jikin ɗan adam bila adadin, sai dai kawai iya wanda aka binciko ko iya wanda za a iya faɗa. Amma ruwan kwakwa abu ne wanda yake ba garkuwar jiki kariya matuƙar gaske. Amma kar a manta, ba irin yadda muke shan maganinmu na Hausawa ba. A lokacin da ka ji ciwo na jiki ko wani abu ya faru, lokacin za ka nemi magani. Idan aka warke shi kenan, an bar wannan zancen, sai kuma wani. Ana amfani da irin wannan ababen ne da muke faɗa ya zamanto ma mutum jiki, ya zamanto wani kemis ne kake da shi a cikin gidanka, kuma za ka ci gaba da amfani da shi ne domin kariya da garkuwar jikinka da rigakafi. Amfanin ruwan kwakwa kaɗan, amfani takwas kawai zan faɗa muku. Shan ruwan kwakwa yana rage kitse. Kitse a jiki yayi kaga mutum tubur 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 tubur, sharrin kitse, shan ruwan kwakwa yana rage shi, yana ƙona kitse. Shan ruwan kwakwa yana sanya ciwo miki a jikinka. Idan kana da miki a jikinka, yakan sa ciwon ya warke da wuri. Ka ji ciwo ko ka fashe ko ka yanke, shan ruwan kwakwa yana sa wannan ciwo ya warke da wuri. Shan ruwan kwakwa yana maganin hawan jini. Idan kana zuwa kana aunawa, ka ci gaba da shan ruwan kwakwa, ka je ka auna hawan jininka ka gani. Ruwan kwakwa. Shan ruwan kwakwa yana rage siga ya kuma daidaita ga masu ciwon siga. Shan ruwan kwakwa yana daidaita siga kuma ya rage ta. Ka gwada ka jarraba ka gani. Shan ruwan kwakwa yana sanya ƙwarin gaɓoɓi. Shan ruwan kwakwa yana sanya ƙwarin gaɓoɓi a jikinka. Idan kana da rauni ko ciwon gaɓoɓi da sauransu, shan ruwan kwakwa yana ƙara musu ƙwari da ƙarfi. Shan ruwan kwakwa yana wanke ƙodarka, kamar yadda za ka wanke fararen kayanka da kilin da haifo. Shan ruwan kwakwa yana wanke ƙoda, ya ba da damar mafitsara ta walwala, ka samu fitsari cikin daɗi. Wa'annan su ne fa'idodi guda takwas. Ku jaraba ku ga ikon Allah. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da nuna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi.